Yanzu ta ishe ka?
A gaskiya zuma ta ishe ni, masha Allah, ta ishe ni.
Ta ma kuma daɗi dai Ok, to shi kenan.
A ta yi daɗi sosai zuma.
Yanzu dai ka ɗan kwanta, bari in je in ɗan watsa ruwa, don ma bacci nake ji.
Ok. Ok, ni yanzu ko wallahi ina da fargaban wani abu wallahi.
Wai fargaban me kake yi? Ba gani ba, faɗa min me matsala.
Ni babban matsala ta shigowa ta da na yi na zaƙe na ci abinci kika ban kyautan wa, yanzu ba kya tsoron mai gidan ke dawo?
Kai, na gaya ma wannan mai gidan nawa shi da garin nan sai wata 3 wata 4 bai dawo ba. Kai, ka kwanta ka yi bacci, bari in ɗan je in watsa ruwa don ni ma bacci nake ji.
Masha Allah, ba matsala, na gode sosai. Ikon Allah, akwai matsala fa idan ya zo ya same ni na mutu.
Salamu alaikum. Sweetheart.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, Malam, barka dai.
Yawwa, barka dai.
Sannu.
Yawwa, barka.
Ah. Baby. Baby.
Na'am.
Ya dai? Ah, sweetheart.
Me yanzu me ya faru da ka dawo gidan?
Sorry, afuwa, ban nemi izinin ki ba na dawo ko?
Yanzu da ka zo ka tarar da wani abun kuma ba.
To ai na ga na yi missing ɗinki ne, kusan wata 3 ba ma tare, shi yasa.
To ni ai ban ce ma ka dawo ba. Me wai ma me yasa da zaka dawo baka ɗaga waya ka kira ni ba?
Wai da na so in miki surprise ne, miki ba zata.
Hai.
Yanzu dai tsaya, na ga kina da baƙo.
Ƙwarai da gaske.